ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, a yau muna 6 ga watan Rabi'il Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, wanda yake daidai da 2 ga watan Oktobar, miladiya tana da shekara 2022 idan tarihin ya inganta. Kamar yadda muka yi alkawari a jiya cewa a yau insha Allahu ta'ala za mu yi karatu mai take Yusuf ibn Abdullahi al-Qaradawi fil Mizan, ko kuma Yusuf al-Qaradawi fil Mizan, wato Malam Yusuf al-Qaradawi a cikin sakeli da mahanga ta ilimi a wajen malamai, ya suke kallon Yusuf al-Qaradawi. Kuma idan na ce malamai a nan, ina nuhin malamai na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kahin mu je da nisa, abu na farko a matsayin shinhiɗa da mukaddima, yana daga cikin usul na Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda suka gudana a kai, kuma ya tabbata a Ƙur'ani, ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aikin salaf, mayar da martani asali ne daga cikin usul na Ahlus Sunna, wato gimshiki ne daga cikin gimshikai na Ahlus Sunna wal Jama'a. Mutanen da suke da kurakurai ko koran da suke da miyagun aƙidu, a yi ma al'umma bayaninsu don su san su sani na haƙiƙa, domin su kauce ma ɓarnarsu. Wannan abu ne wanda yana da asali a Ƙur'ani da sunna da kuma aikin magabata. Tun daga Suratul Fatiha, a ciki akwai raddi da martani da bayanin halin Yahudu da Nasara. Haka idan ka karanta Ƙur'ani gaba ɗayan shi, bayani kan mushrikai, bayani kan Yahudawa, bayani kan minahikai, fallasa Nasara, fallasa Yahud, majusai da mutanen da suke yin kurakurai, wanda Allah yake bayani a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan muka ɗauki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka a cikin sunna, wayanda suke mabarnata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninsu kuma ya bayyanar da halinsu. Waɗansu ma daga cikin 'yan bid'ar, tun kafin masu bayyana Annabi yake bayaninsu alaihi salatu wassalam. Haka duk wanda ya karanta tarihin salaf kuma ya karanta littattafan da suke bayanin aqida da manhajin Ahlus Sunna, zai ga cewa waɗannan littattafai cike suke game da bayanin bid'a da ma'abuta bid'a. Shi yasa kamar yadda yake a Majmu'ul Fatawa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa bayanin maganganu waɗanda suka saba ma daidai da kuma tsoratar da mutane da gare su, wannan abu ne wanda yake ma wajibi da ijma'in musulmai. A Sheikh Bakar Abu Zaid rahmatullahi alai hadda littafi ya rubuta domin bayanin cewa raddi da mai da martani wannan wani asuli ne daga cikin usul na addinin Musulunci. Wannan a matsayin shinhiɗa kenan. Shinhiɗa ta biyu, wani zai iya cewa wane da za ku yi bayani a kan shi ko wane da ake ma raddi ai ya riga ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce la tasubbul amwat, kada ku zagi wayanda suke mamata, fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu, sun riga sun koma ga abin da suka aikata. To wannan hadisi yana da kyau mu fahimce shi sosai.
Da akwai wanda suke kawo wannan hadisi domin su nuna cewa in suka ji kana bayani kan wani wanda ya rasu, ko kana mai martani, ko kana bayanin bid'a shi, sai a ce a wanda ya riga ya mutu ya koma ga Allah, to aiki nan bai kamata a zo ana magana a kan shi ba. Wanda duk waɗanda suke gayin wannan a yau, su ɗin za ka same su suna waɗansu matattu raddi. Sai dai idan an taɓa nasu matattun da su suke so ne, sai su jawo maka wannan hadisin. Wa illa malamai ko da yaushe suna bayanin khawarijawa wayanda suka bayyana a zamanin su Ali bin Abi Talib, ai kuma ba su da rai a yau. Kuma su Jahm ibn Safwan, wanda yake shine jagoran yan Jahmiyya, da su Wasil ibn Ata wanda yake jagoran Mu'tazilawa, har ka gangaro su Tijjanin nan dan shekaran jiya da ya gabatar nan, kullum zaka ji ana musu raddi, kuma duk matattu ne. Shi yasa Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a karatun shi na sharhin Sahih al-Bukhari yake cewa wannan hadisin yana magana ne kan kai magana kan mamaci abin da babu haƙƙi a kai. Amma idan mamacin dan bid'a ne misali, ko mutum ne wanda yake da kurakurai, a tsaya a yi al'umma bayani shi, wannan ba abu ne wanda yake aibi ba. Musamman idan mutum ya mutu ya baro kasusuwa wanda suke cike da bata, ko ya mutu ya baro littattafai da ya rubuta, ko ya mutu ya baro wata aƙida wadda tana nan raye a bayan shi, to wannan wajibi ne al'umma bayanin shi, sannan kuma a fayyace shi. Abu na biyu na daga cikin dalilan da suka ja mu zuwa ga wannan bayanin, kasantuwar Malam Yusuf al-Qaradawi a kwanan nan ya rasu. Sannan daga rasuwar shi zuwa yanzu maganganu na ta bullowa nan da can, ko dai daga jahilai, ko dai daga 'yan saurare da kabbara, ko daga waɗansu daga cikin malamai, ko abin da ya kama da haka. Da haka ya dace a ce al'umma ta san wane ne Yusuf ibn Abdullah al-Qaradawi. Abu na farko, Malam Yusuf al-Qaradawi an aihe shi ne miladiya tana da shekara 1926. Asalin shi ɗan ƙasar Misra ne. Ya taso a cikin dangi da 'yan uwa wanda asalin aikinsu da aka san su da shi sun shahara ne da noma. Kuma masu tarjamar shi na cewa muta al'ummar da mana fami ɗin da ya taso a ciki, fami ne wanda suke kula da ainihin addini. Sannan ya mahaifin shi ya rasu tun yana da shekara 2, da haka ya taso ne a cikin maraici. Dan uwan mahaifin shi, ko dai wan mahaifin shi ko kanan mahaifin shi, shi ya ainihin kula da shi da tarbiyyar shi, ya taso tare da 'ya'yan shi. Lokacin da ya kai shekaru 5, lokacin da ya kai shekaru 5, ya fara zuwa makaranta ta ainihin irin abin da muke ce ma kamar makarantar allo a wajenmu, wanda za a yi wajen malamai a koyi karatun Alkur'ani da sauransu. Sannan lokacin da ya kai shekaru 7, ya shiga makaranta da irin tsarin da ake kira irin tsarin karatun boko, amma da siga na salo na ainihin Arabiya. Da aka yi zamanto ya haɗa karatu tsakanin karatun zaure, ko mu ce karatun da ake na soro, da kuma karatu na tsarin nizamiyya. Ya hardace Alkur'ani kafin ya kai shekara 10. Haka ya ci gaba da karatu da neman ilimin shi har ya yi karatu a Azhar, har ya zo ya digiri na farko, har ya zo ya doktora, wanda bahasin shi na doktora aka yi sanin shi da fiqh zaka, wanda littafi ne sananne. Yusuf al-Qaradawi bayan wannan ya ci gaba da lamurran shi har ta kai inda ya bar ƙasar Misra ya koma ƙasar Kuwait da zama, ƙasar, afuwan, ƙasar Qatar da zama, har ya samu nationality, wato jinsiya, takardar zaman ɗan ƙasa ta ainihin garin Qatar. Ya samu karbuwa a Qatar, ya shahara har ya zamanto mai fatawa wanda yake sananne, yake bayyana a gidajen talbiji daban-daban, musamman irin su Al Jazeera.
wanda yake da waɗansu baramij da yake gabatarwa, shirye-shirye irin su a Shari'a wal Haya da makamantansu. Kusan ma za ka iya cewa a duniyar 'yan Ikhwan ba su da wani mufti mai fatawa wanda suke ji da shi kuma suke jinjina mai, kuma ma suke ganin a duk duniya ba kamar shi, kamar Yusuf al-Qaradawi. Shi yasa ma za ka sukan yi mai da laƙabi da Sheikhul Imam, shehin malami kuma babban limami. Yusuf al-Qaradawi yana da rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa da tarin yawa, saboda mutum ne mai yawan rubutu. Littafan da ya rubuta suna da tarin yawa sosai. Ta ɓangaren aƙida da kuma tarbiyyar da Qaradawi ya taso da ita, Qaradawi tun da ya taso na sha ikhwaniyar madara da tarbiyyar da ya kwankwada ta 'yan ikhwan shi. 'Yan ikhwan kuma kowa ya san da cewa malaman sunna sun musu hukuncin cewa 'yan biɗa ne, tsarinsu da tahiyarsu ba ta ahlus sunna ba ce. Domin takaitar da wannan magana, za ka iya samun littattafai kamar haka wanda za su waye ma kai game da tahiyar al-Ikhwanul Muslimun. Na farko akwai littafin Al-Mawridul Azb Zulal na al'allama Muftil Janub Ahmad ibn Yahya An-Najmi rahmatullahi alayhi. Wannan littafi zai taimaka mutum sosan gaske a wajen sanin 'yan ikhwan. Haka Jam'u Shatat fi ma kutiba an Jama'atul Ikhwan, Jam'u Shatat, wannan littafi yana da kyau sosan gaske a wajen sanin ababen da malamai suka soke 'yan ikhwan da su, da ababen da ke gare su na kurakurai a manhaji da kuma aƙidunsu da tahiyarsu da salonta. Sannan littafi na uku, Risalatun Ilal Akhil Muntazim, wadda risala ce ita ma wadda aka tattaro fatoyin malamai da maganganun manya-manyan malaman sunna irin su al'allama Ahmad Shakir, irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin su Ibn Baz, irin su Sheikh Salih Al-Luhaidan, irin su Sheikh Al-Abbad da makamantansu daga cikin malamai. Sannan daga ciki akwai Risalatun Ukhawiyya wadda Faisal Ibn Abda Al-Hashidi ya rubuta, wanda yake bayanin limadha taraktu da'wata al-Ikhwan al-Muslimin wattaba'tu al-manhaj as-salafi. Wanda wannan risala ita ma idan mutum ya karanta ta za ga bayanai da tahiyya ta ainihin 'yan ikhwan. Daga cikin littafan da suke da fa'ida a wannan babi akwai littafin Al-Ikhwanul Muslimun bain al-ibtida'i ad-dini wal iflas as-siyasi na Sheikh Ali Al-Wasaifi da abin da ya kama da wannan. Littafan suna da yawa, amma waɗannan insha Allah za su taimaka maka wajen fahimtar su 'yan ikhwan da ainihin tahiyarsu. A taƙaice, 'yan ikhwan 'yan biɗa ne, ba ahlus sunna ba. Tahiyar ikhwan daban, tahiyar ahlus sunnati wal jama'a tahiyya ce ta daban. Qardawi ya taso ne a tarbiyyar ainihin 'yan ikhwan, ya taso ne akan tarbiyya ta 'yan ikhwan, kuma gimshikin tahiyar ma ya tarbiyyantu ne a hannun shi. Wannan shine Alhassan al-Banna. Ya zo a cikin littafin Nahu Wahdatin Fikiriyyatin Lil'amilina lil Islam a shafi na 5, Yusuf al-Qaradawi yake cewa: "Qad kana min qadari Allah ta'ala wa fadlihi alayya." Yace yana daga cikin ƙaddarar Allah da kuma falalar Allah akan shi, yace an hayya liya listima'a ila al-imam shahidi al-Hasan al-Banna. Yace ya samu damar sauraron wai al-imamu, wannan babban limamin, kuma a shahidi al-Hasan al-Banna. Yace wa ana talibun fi sanati al-ula min al-marhalati al-ibtida'iyya. Yace yana matsayin ɗalibin da yake aji na farko a primaire bi ma'had Tanta al-Azhari addini. Yace wannan kuma wa zalika, wannan ya faru da shekara ta 1941.
Yace wa qad tajawaztu ar-rabi'ata 'ashara min umri. Yace a lokacin ya wuce shekara 14. An fahimci wannan? Sannan kamar yadda aka san 'yan ikhwan da wuce gona da iri wajen yabon Hassanul Banna da jinjina mishi, haka shi ma Yusuf al-Qaradawi yake mishi. Ya zo a cikin littafin As-Sahwatul Islamiyya bain al-Juhud wa Tatarruf, Yusuf al-Qaradawi yake cewa lam ajid fi du'ati al-islam wa muslihihi fi hadha al-'asr man fahima qadiyyat al-khilaf wa adabahu wa fiqhahu kama fahimaha al-imam Hasan al-Banna wa rabba 'alayha abna'a madrasatihi. Yake cewa wai dukkan masu da'awar musulunci da 'yan gwagwarmayar gyaran tahiyar musulmai a wannan zamani, ya ce ba wanda ya fahimci haƙiƙanin lamarin saɓani da ladabin shi da fahimtar shi, ya ce kamar yadda Alhassan Banna ya fahimci shi, kuma ya tarbiyyantar da makarantar shi, wato 'yan ikhwan kenan, akan wannan ladabin da saɓani. To wannan kaga daga nan ya kamata ka samu kyaukyawar fahimtar cewa ka san ina ne alƙiblar Qaradawi take. Kwata-kwata Qaradawi bai san wani abu da'awar salafiyya ba. Dan ikhwan ne, ba ikhwaniyan shi ya taso tun tashi shi. An fahimci wannan? Sannan ta ɓangaren aƙida, kamar yadda shi da kanshi ya gai, ya karanci aƙida ne a wajen malaman Azhar wanda su kuma kowa ya san cewa Asha'ira ne. An fahimci wannan? Ya ainihin gai wannan da kanshi cewa ya karanci littattafai, yake cewa laqad darastu at-tauhid fil Azhar khilal dirasati fil ma'ahid al-ibtida'iyya wa thanawiyya wa kulliyat usul ad-din. An fahimci wannan? Yace darastuhu fi mudhakkiratin allafaha ustad asatizatuna wa darastuhu fi kutubi khalafiha as-sabiqun, ya ce mislu sharh al-jawhara, sharhin al-jawhara, jawharatut tauhid da Asha'ira. Yace thumma darastu ba'du fil aqaid, bayan wannan ya zo ya karanta aqaid na me ake cewa bi ikhtisar littattafan su at-Taftazani da sharhin hashiya ala sharh ta al-Khayali da makamantansu daga cikin littattafan wanda an san su na Asha'ira. To bayan ya kwankwaɗi wannan aƙidar ash'ariyancin kuma tarbiyya ta 'yan ikhwan, to da ya ɗan soma tasowa ya fara sanin littattafan su Sheikh Islam Ibn Taymiyya, irin littattafan su Ibn Al-Qayyim, sai yake ƙoƙarin karanta waɗannan littattafai. Shi yasa wani lokacin zaka ga yakan ɗebo waɗansu ababe daga su Ibn Taymiyya. Da haka sai ya zamanto kamar ya samu cakuduwa da garoyan ash'ariyanci da wani ɓangare na maganganun malaman sunna. Shi yasa in ka zo kana karanta shi, wani lokaci sai ga ya ruɗe, sai ga ya ruɗe. Wani wurin ka ga yana nakali daga su Ibn Taymiyya, wani lokacin kuma ka ga yana nan kan tahiyar shi ta ash'ariyanci. Misali yanzu in ka ɗauki maganganun shi kan imani da ganin Allah gobe kiyama, za ga ya yadda ana ganin Allah, amma kuma ba a bisa kan irin salo wanda almanhajus salafi, manhajus sunna yake a kai ba. Sannan kuma in ka ɗauki misali matsayin shi game da istiwa'i, in ka karanta maganganun za ga akwai rudani gare shi cikin irin waɗannan matsalolin. Da haka ya so ya leƙo tahiyar da'awar sunna, bayan ya sha ash'ariyancin sai ya zamanto kamar wani irin rudadden da shi baka kiran shi ahlus sunna, kuma wani ɓangaren ash'ariyancin ya ɗan rabu da shi. An fahimci wannan? Ana fahimtar wannan da kyau? Da haka wannan shine tasowar Qaradawi, tarbiyya ta 'yan ikhwan, aqida kuma ta ainihin ash'ariyanci. Ba za mu iya tsaya mu ce mu yi bayani game da tarihin Qaradawi gaba ɗaya ba, amma abin da nake so mu kai zuwa gare shi shine, shin Qaradawi za mu ɗauke shi ne a matsayin shugaba ko imami daga cikin malaman sunna, ko a'a, ba a ɗaukar Qaradawi a matsayin malami daga cikin malaman sunna? Amsar kawai kai tsaye ta ce Qaradawi ba ahlus sunna ba ne.
Ko mu higai da yaren da watakila za ka fahimta, Qaradawi ba salafi ba ne. Dan kasu wani lokacin kace ahlus sunna, wani sai kamar har yanzu ba a yanko daidai ba, wanda cewa da ahlus sunna, kamar yadda muka sha bayani, da sunna da salafiyya da ahlus sunna da abu ɗaya ne. Sunna ita ce salafiyya, salafiyya ita ce sunna. An fahimci wannan? Malaman sunna da bayan Qaradawi ya taso cikin wannan tarbiyyar, ba ita kadai suka kalla ba suka yi mai hukuncin cewa dan biɗa ne. A yana da waɗansu manya-manyan jigajigan mukhalafat a aƙida, a manhaji, a salo na fatawa da ma ra'ayuka na fiƙihu wanda yake saba ma malamai a kansu. Wannan littafin da yake a hannuna yanzu shine Limaza Taraktu Da'wat al-Ikhwan na Faisal ibn Abda ɗin al-Hashidi, wanda Sheikh Muqbil ya mai taqdimi. A ciki da yake bayani kan malaman Ikhwan, sai ya zo a shafi na 49 a wannan nuska ta Darul Athar Sana'a, sai ya ce al-Qaradawi yake cewa, bayani game da Yusuf al-Qaradawi, ya ce ahadu a'midati jama'atul Ikhwan, ɗaya ne daga cikin gimshikan Ikhwan da an yi neman ma a bashi matsayin al-murshid so dewa yakan ƙi karɓa. Amma su 'yan Ikhwan ɗin da kansu sun san da cewa gimshiki ne a tahiyarsu. Sannan kuma ya ce darasa al'aqidata ala al-mu'taqad al-ash'ari, kamar yadda shi da kan shi ne ya karanci aqida ne bisa kan manhaji da tsarin asha'ira. Ya ce kama akhbara bi dhalika an nafsi, kamar yadda shi da kan shi ba da wannan labari, kamar yadda na karanto muku maganar shi. Kuma wannan maganar tashi zaka same ta a cikin Risalatul Azhar, shafi na 105 daidai. Yace wa qad tarakat tilka al-aqidatu atharaha fi nafsihi, wannan aqidar kuma ta bar nata gurbin a game da al-Qaradawi, har ya kai inda yake cewa sannan kuma ta'athara bil madrasati al-aqlaniyya, kuma ya tasirantu da 'yan madrasar gabatar da ƙwaƙwalwa. Shi yasa a wurare da yawa zaka ga hadisi sahihi, amma Qaradawi yakan bar shi saboda ya yi aiki da kwakwalwar shi, bayan kuma hadisin ya inganta, ko wani lokaci ya yi tawakkufi saboda me? Ya tasirantu da me? Almadrasa al-aqlaniyya, wanda za ka suke aiki da ƙwaƙwalwa wajen watsi da nasoshi ko gabatar da hankali akan nasoshi. Matsala ta farko daga cikin matsalolin da malamai suka soki Yusuf al-Qaradawi da ita shine matsala ta alwala wal bara. Mun san da cewa ƙulla soyayya ga masu imani da ƙin waɗanda suke ba masu imani ba daga cikin kahirai da dukkan nau'ukansu, Yahudawansu da Nasaransu, Majusawansu da mushrikansu, dukkan saura, wannan wani abu ne wanda ya tabbata Qur'ani da Sunna. Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙe maƙiyana da kuma maƙiyanku wanda su ne kahirai, kada ku riƙe su a matsayin masoya. To in ka kalli mu'amalar Qaradawi game da wannan asulin, zaka ga yayi rugurugu da shi. Da haka a nan yake cewa ƙalar Qaradawi, ga ɗaya daga cikin maganganun Yusuf al-Qaradawi, wanda ita wannan maganar ya yi ta ne a cikin wannan barnamij na Shari'atu wal Haya. Yake cewa ana aqulu, yace shi Qaradawi yana cewa ikhwanuna almasihiyuna, yace Kiristoti 'yan uwansu, wato yana kiran Kiristoti da me? 'Yan uwa, alhali Allah ya ce murke su me? Matsayin makiya. Yace alba'du yunkiru alayya hadha, yace waɗansu suna mai inkarin wannan cewa ina ce ma Kiristoti 'yan uwanmu, kaifa aqulu ikhwanuna, ta ya zamu ce Kiristoti 'yan uwanmu ne? Yace innamal mu'minuna ikhwa, alhali Allah yana cewa la, nan yana magana ne kan masu mai inkari ne. Yace suna mishi inkarin ya ce ‘yan uwansu, alhali Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Kenan tunda su Nasara ba mu'minai bane, ana mishi inkarin ya riƙe su a matsayin mai ikhwa. Yace na'am nahnu mu'minuna, yace mu mu'minai ne, Wahum mu'minuna bi wajhin akhar. Su ma nasara waɗansu muminai ne in an kalli ta wata huska ta daban. Qaradawi kenan. An fahimci wannan? To kaga wannan maganar ai lalacinta da barnarta abu ne wanda yake zahiri a sarari, wanda wani lokaci wanda yake iya rusa musuluncin kama gaba ɗaya. An fahimci wannan? Sannan ku ji abin da yake cewa game da Yahudawa. Yake cewa jihaduna ma'al yahud laysa li annahum yahud. Yace gwagwarmayar su da jihadi da suke tsakaninsu da Yahudawa ba suna yi ba ne don suna Yahudawa. Yace wala nara hadha, kuma mu ba mu ganin wannan. Yace nahnu la nuqatilu al-yahuda min ajli al-aqida. Su ba suna yaƙar Yahudawa ba ne saboda aƙidarsu. Yace inna ma nuqatiluhum min ajli al-ardi. Kawai suna yaƙar su ne saboda ƙasa kawai. Yaƙin rikicin ƙasa ne ake da su. Kamar misali abin da yake faruwa a Falastinu tsakanin Falastinawa, ko in ce tsakanin musulmai da Isra'ila, wanda ake kira Isra'ila. Ya ce kawai rigima ce ta ƙasa ba ta aƙida ba. Wala nuqatilul kuffara li'annahum kuffar. Yace kuma su ba sa yaƙar kahirai ko suna kahirai. Wa inna ma li'annahum igtasabu ardana wa diyarana wa akhadhuha bighairi haqq. Yace kawai suna yaƙar su ne don sun ƙwace musu ƙasa, sun ƙwace musu garuruwansu, gidajensu, kuma sun karɓe su ba da haƙƙi ba. Wannan maganar magana ce da Yusuf al-Qaradawi da tana na a cikin Majallatul Raya da adadinta na 4690 da ainihin shida. Balma Yusuf al-Qaradawi matsayin shi game da Yahudu da Nasara da munin matsayin ta kai matakin da ma sai da ɗaya daga cikin malamai ya rubuta gudan littafi a kan shi saboda wannan matsalar, wanda shine Tafsirul Hayara bi Mawaqif al-Qaradawi min al-Yahudi wan Nasara na Muhammadu ibn Abdullahi Imam. Ya rubuta ta ne akan wannan matsalolin. Ba ina magana kan shi Muhammadu Imam din da kan shi ba, amma ina magana kan wannan rubutun da ya game da wannan matsala din akan Yusuf al-Qaradawi. Tunda yana daga cikin bala'o'in da idan ka karanta littafin zaka ga maganganun Qaradawi, hatta ad-da'wa ila at-taqarub bain al-adyan, kiran mutane zuwa ga wannan aƙidar da muka yi ta fatattakar ta, wadda kwanan baya wata hayaniya ta tashi akan ta, wanda shine mai at-taqarub bain al-adyan, a matso interfaith ko a matso da addinai, fahimtar addinai. Qaradawi ya ɓata shekaru masu ɗimbin yawa akan wannan mas'ala ɗin. Ya zo taro daban-daban, ya yawaci duniya, har su Moscow ya je saboda wannan. Saboda me? Yana ganin cewa a samu haɗin kai, a samu kusanci, tunda yana ganin wai asulin wanda tunda duk kowa ya yarda da Annabi Ibrahim, to ba laifi tunda dai akwai wannan mabda da wannan ittifaki ana iya haɗuwa. Wanda maganganun malamai game da wannan mugunyar aƙida ta kiran mutane zuwa ga wahdatul adiyan ko at-taqarub bainal adiyan, wanda suke lulluɓe shi wani lokaci da sunan cewa al-hiwar bainal adiyan, maganganun malamai sanannu ne akan wannan. Maganganun malamai sanannu ne akan wannan. Yusuf al-Qaradawi, kyaukyawar alaƙar shi tashi, ba ina ingantar da alaƙar bace, a wai ina so in nuna maka kyaukyawa ce a wajen shi tsakanin shi da Nasara da Yahudawa, ta kai inda yake cewa cikin barnamij na Shari'atu wal Haya, yace jarat adatuna fi hadha barnamij, yace al'adar su ta gudana a wannan shirin da suke gabatarwa Al Jazeera, yace an natahaddatha an a'lamil ulama'i min al-muslimin, yace sun saba in suka za su yi sukan yi magana ne kan manya-manyan malaman musulunci. Yace wa nahnu al-yawma ala ghairi hadhihi al'ada, yace amma a yau ba wannan al'adar za su yi aiki, za su saba mata. Yace sanatahaddathu, wai za su yi magana ne an alami, game da wani tauraro, wata tuta, wani bijimi. Yace walakin min laysa min alamin muslimin, sai dai ba daga cikin malaman musulmai ba.
Walakinahu alamu a'lamil masihiyya. Wani bijimin malamin nasara ne zai magana kansu. Yace huwa al-habrul a'zam al-baba Yuhanna. Yace akan su ne za su yi magana. Yace wa min haqqina, yana daga cikin haƙƙinsu. Yace aw min wajibina, ko ma yana daga cikin wajibinsu. Yace an nuqaddimu al-aza'a, wai su gabatar da ta'ziyya ila al-ummati al-masihiyya. Tunda wannan baba din ya mutu, to su yi ma kiristoci ta'ziyya. Wa ila ahbari al-masihiyyati fil Vatican wa ghairi al-Vatican min anha'il alam. Yace daga ɓangaroruwan duniya, duk inda nasara suke, a Vatican ne ko inda ba Vatican ba, ya kamata. Yace wa ba'dhum asdiqa'un lana, ya ce dan sauran su ma abokan su ne. Laqainahum fi akthara min mu'tamar, tarurruka da ake yi da yawa sun haɗu da su a ciki. Wa akthar min nadwa wa akthar min hiwar, tattaunawa da nadawat da ake yi da yawa sun haɗu. Yace nuqaddimu lahum al'azaa fi wafati hadha al-habr al-a'zam. Yace suna gabatar musu da ta'aziyya a wajen mutuwar wannan bijimin malami. Yace nuqaddimu aza'ana fi hadha al-baba alladhi lahu mawaqif tushkar. Yace suna gabatar da ta'aziyyar su ga mutuwar wannan baba din. Yace wanda yake da ɗansu mawaƙif da ya ɗauka, matsayi da yake ɗauka, wanda ana ambaton su, wa tushkar, kuma ana ma gode mai. Yace wa rubbama ba'dul muslimin yaqulu, mai yawa wasu musulmai su ce innahu lam ya'tadir an al-hurub as-salibiyya. Yace wasu musulmai za su ce to amma duk da haka yaƙunan da aka yi na kiristanci bai ba da uzuri ba akai. Wa ba'dhum ya'khudhu alayhi ashiya, waɗansu daga cikin musulmai ma sukan kama shi wasu ababen da ba waɗannan ba. An fahimta? Yace walakin mawaqifur rajul al'amma, sai dai matakai da matsayin da yake doka na gaba ɗaya. Yace wa ikhlasuhu fi nashri dinihi, da kuma tsantsar ikhlasin da gare shi wajen yada addinin shi, wa nashatuhu, da kuma nashadin shi. Yace ragma shaykhukatihi wa kibari sinni, duk da dai shekarun sun manyanta, ya girma, amma duk da haka ya yi gwagwarmaya wajen yada addinin shi. Kashi wai yabon shi ne yake kan ya yi gwagwarmaya, ya yada addinin shi, ya yi nashadi. Ya ce faƙar tafa al'alama kullum, ya zagaye duk duniyar na wurin yada kiristanci. Wa zara biladan, ya ziyarci garuruwa daban-daban. Wa minha biladul muslimina nafsuha, ce hatta garuruwan musulmai ma ya zo. Fa kana mukhlisan lidini, da aka mutum ne mai tsantsar ikhlasi ga addinin shi. Wa nashitan min a'zamin nushata'i fi nashri da'watihi, kuma mai nashadi ne daga cikin mafi girman masu nashadi a wajen yada da'awar shi, wal imani bi risalatihi, da kuma imani da saƙon manzancin su. Walahu ko saƙon da addinin su yake ɗauke da shi. Walahu mawaqifu siyasiyya, ya ce kuma yana da wasu matsayi da ya doka a babin siyasa wanda ya'ani tusajjalu lahu fi hasanati, ana kididdiga mai su a cikin kyawawan ayyukan shi. Yace fa kana rajulu rajula salamin, da haka ya kasance mutum ne dan zaman lahiya, wa da'iyata salam, kuma mai kira zuwa ga zaman lahiya. La nastati'u illa an nad'u Allah ta'ala an yarhamahu wa yusibahu. Ce ba abin da za mu iya yi sai dai mu ce Allah shi kanshi kuma Allah ya bashi lada, bi qadri ma qaddama min khairin lil insaniyya, gurgudan alherin da ya gabatar ma dan adamtaka, wa ma khallafa min amalin salihin, da kuma abin da ya bari na aiki kyaukyawa, wa asarin tayyib, da kuma gurbi mai kyau. Yace wa nuqaddimu aza'ana lil masihiyyin fi anha'il alam, yana dai nana ta suna sake gabatar da wata aziyar su ga ainihin kiristoci, wa li asdiqa'ina fi Ruma wa asdiqa'ina fi jam'iyyati, wata kahira wata jam'iyya ce ban san sunanta ba. Yace wa nas'alullah an yu'awwidha al-ummata al-masihiyyata fihi khairan, wai suna roƙo Allah ya maye ma al'ummar kiristoci alkhairi a madadin shi. Wannan shine Yusuf al-Qaradawi. To kaga yanzu roƙan makahiri, baƙin arne, kuma kahirin ma ba ɗan ƙaramin kahiri, babba ma, kuma wanda ya zagaye duniya wajen yaɗa kiristanci, amma yake cewa ba abin da za su iya cewa sai su ce Allah ya gafarta, Allah ya mai rahama, kuma Allah ya biya shi. Alhali Allah ya gai a suratu Tauba: ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Ko annabi, Allah ya ce bai dace ga annabi ba, bai dace ga masu imani ba su yi roƙon gafara ga wanda ya mutu yana mushriki, ko da ɗan uwansu ne na kusa. To wannan Qaradawi kenan, ko in ce wannan wani ɓangare daga cikin ɓangaruruwan maganganun Qaradawi kenan. Na daga cikin ababen da malamai suka yi Qaradawi inkari sosai, wanda suke da alaƙa da aƙida sosai, lokacin da aka yi zaɓen Isra'ila, Lokacin da aka yi zaɓen Isra'ila, ya zo kamar yadda yake a cikin hudubar shi da ya gabatar game da shan taba. Hudubar kuma a cikin huduba ta biyu yake cewa ba zai bar wannan wurin da yake tsaye ba na huduba face sai ya gayi, sai ya samu abin da zai gayi game da zaɓe da aka yi na Isra'ila, wanda ya zo yana magana kan Larabawa da yanayin zaɓensu da sauransu. Yake cewa zaɓen ya sha bamban na Isra'ila da na ƙasashen Larabawa, wanda za ka ji an ce mutum ya ci kaso 99 a cikin 100. Bayan wannan sai yake cewa, ya ce ma haza, miye wannan? Ya ce inna halkalibu wal ghishu wal khida. Zancen cewa mutum ya samu kaso 100 ba ɗaya ɗin nan, ya ce ƙarya ce kawai da yaudara da ha'inci. Ya ce lau anna Allah, da a ce Allah nafsahu da kanshi, a arada nafsahu, ya gitta kanshi ga mutane, ma aka da hazihin nisba, ba zai samu wannan adadin ba. Wato ko Allah ya, da yaren da zaka fahimta, ko Allah ya hito takara ba zai samu kaso 99 ba a cikin 100. Ya ce nuhayyi Isra'il ala ma fa'ala, da haka suna yabon Isra'il game da abin da ta gabatar. To ku tsaya ku ji maganar Usaimin akan wannan. Bayan an gaya mu Usaimin wannan maganar ta Qardawi, yake cewa na'udhu billah, muna neman tsari a wajen Allah, hadha yajibu alaihi an yatuba, wannan mutumin wajibi ne fa ya tuba, wa illa fa huwa murtaddun, in ba haka ba yayi ridda ga musulunci. Li'annahu ja'ala al-makhluqa a'la min al-khaliqi, saboda ya maida halitta ta yi samun ɗaukaka, ya ɗaukaka ta sama da mahaliccin. Fa alaihi an ya tuba, ya ce wajibi ne wa akan shi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba, fallahu yaqbalu anhu zalika, Allah na karɓan tuba. Wa illa, idan ba haka ba, wajaba ala hukamil muslimina an yadribu unuqahu, ya wajaba akan shugabannin musulmai su sare kanshi saboda yayi ridda, ya bar addinin musulunci. Wannan magana tana nan da sautin Ibnu Uthaymeen. An fahimci wannan? To wannan daga cikin maganganun shi da suke dan Qardawi kufriyat gare shi, maganganun kahircin da ya ba guda ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne. Misali yanzu yana daga ciki, Yusuf al-Qaradawi yake cewa shi wa yana gabatar da hurriya, yancin kai, akan mujarradin ɗabbaka shari'a. Lokacin da aka gitta ma Sheikh Salih al-Fawzan wannan magana, ya ce wata shukuna fi kufri hadha, kuma ku yanzu kuna shakkun kahircin wannan mutumin. Lokacin da aka gitta mishi wannan magana, yake cewa mai irin wannan magana da ta shukuna fi kufri hadha, kuna ma shakku kan kahircin wannan. A wata tattauna da aka yi da shi, wani ɗan jarida ko mai gabatarwa yake tambayar shi, ya ce malam, me za ka ce game da hurriyatul adiyan, yancin aƙida, kowa ya aƙidar da yake so? Ya ce shi dukkan hurriyat ya yarda da su, dukkan su ya yarda da su. Har aka tambaye shi aka ce to me za ka ce, wai musulmi yana da yancin kenan ya canza addini, ya yi ridda? Ya ce ai idan aka ce yancin kai, wato kana iya yin addinin da kake so ne ka bar wanda kake so. Ya ce sai dai shi musulmi yakan yi wahala bar addinin shi, saboda za a zauna a tattauna da shi, a ba shi dama a ji mecece shi har da ke gare shi da sauransu. Amma dai a taƙaice me ya ba da damar ko yana iya aƙidar da yake so. To kaga wannan magana ita ma kufurci, kahirci. Saboda idan ka ce mutane na da yancin su yi aƙidar da suke so, to me ya fa'idar zuwa annabawa? In dai kana iya abin da kake so, wancan yayi abin da yake so, kowa ya aƙidar da yake so, to zuwan annabawa ba ya da ma'ana kenan. Saboda ya annabawa sun zo su roshe duk aƙidun da ba wadda suka zo da ita bace, sun zo su roshe dukkan aƙidu na kafirci ne. To wani lokaci kuma babban ta'addancin shine za ka ji mutum ya zo yana ɗebo ayoyi, ya ce Allah ya ce la ikraha fi dini, wai wannan ayar ta nuna kowa yana da yancin ya addinin da yake so. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Wannan ayar tana nuna ba a tilasta ka kai musulunci, a'a, da zaɓin ka za ka yi musulunci. In ka karɓa, alhamdulillah, baka karɓa ba, sunan ka kahiri, ka mutu da kai. Shine ma'anar ayar. Haka maganar cewa lakum dinukum waliya din, sai mutum ya ce a to ai Allah ya ce ko annabi ya nashi addini, waɗancan su ma su yi nasu. Da farkon surar mi aka ce? Qul ya ayyuhal, da kahirtarwa aka buɗa ta, qul ya ayyuhal kafiruna. Ashe kaga ba Allah ya yarda da al-kufru ba ne. An fahimci wannan? Da haka Qardawi yana da Abubuwan da suke da alaƙa sosai da taɓa aƙida. Shi yasa Sheikh Ubaidul Jabiri, kamar yadda yake yana nan da sautin shi, yake cewa la ukhfikum, ba zan ɓoye muku, ya ce ni amilu ila takfiri. Yace shi yana karkatuwa zuwa kahirtar da Qaradawi ma. Yace lakin ni ma kafartuhu ba'du, sai dai ban saukar da hukuncin ba akan shi takwana. Ma'ana yana karkatuwa zuwa ga haka, amma bai hukunta haka din ba. Saboda me? Irin maganganun da yake furtawa wanda suke da hatsari akan aƙida da sauransu. Wannan yana daga cikin ababen da Yusuf al-Qaradawi yake da su a babi na ainihin aƙida. Sannan idan ka ɗauka a babi na manhaji, mun yi minti 40. Tayyib, idan muka ɗauka, zan rinka gayin ababen a taƙaice ba tare da tsaya karanto maganganun ba da sauransu. Zan ga littafai idan na ida, insha Allah ta'ala, wanda zaka karanta waɗannan maganganun da bayanan zaka same su. Yusuf al-Qaradawi za ga yana tahiya ne kan wannan ka'idar ta yan ikhwan na cewa me? A daina tsaya ana ɓata lokaci ana magana kan wai raddi kan asha'ira, raddi kan maturidiyya. A kawai na ta'awanu fi mattafaqna alaihi, mu yi taimakekeniya kan abin da muka yi ittifaki a kai. Inda muke da saɓani kuma, wa ya'zuru ba'duna ba'dan, sai mu ba juna abin nan. Shi yasa yake cewa ba lokaci ba ne wai yanzu musulmai tsaya suna raddi ga bid'a kaza, asha'ira kaza, maturidiyya kaza, cewa ba wannan lokacin ba ne yanzu. Wato a bar kowa ya bid'a shi, shine ma'anar. Inda kace kai musulmi ne, to kawai shikenan a barka. Sannan doriya akan wannan, Qaradawi ya ɓata lokacin shi sosai wajen ya samu wai ya samar da haɗin kai tsakanin musulmai da shi'a. Taruka daban-daban, Iran, Iraki, Bahrain, ba inda bai zo ba kan wannan. Daga ƙarshe shi da kanshi yake cewa ya fahimci cewa malaman Saudiya sun yi shi nuna a wannan babin, saboda su tun tashi farko suka ce ba za a iya ittifaki tsakanin musulmai ba da yan shi'a. Amma shi sai bayan ya je ya ɓata lokacin shi dawo yake tabbatar da haka. Kun san da hatta waɗannan ƴan su ƴan shi'an nan da suke gwagwarmaya, wanda suke fitintunu a Bahrain da sauransu, ya yi ta ba su kariya da farko, ya ga cewa a samu fahimtar juna kaza kaza kaza, wai saboda me? A samu fahimtar juna. Amma daga ƙarshe raja'a fashilan, ya dawo ba wata natija. Kuma dama wannan shi ne matsalar ka saba ma sunna. Za ka je ka ɓata lokacinka ne kuma ba za ka samu natija ba. Sannan Yusuf al-Qaradawi yana daga cikin matsalolin shi yana inkarin rajamu. Rajamu dai da ka sani ne, in mutum ya yi aure, bayan ya yi aure ya zina, akan jihe shi. Wannan kuma asalin wannan fikirar ya ɗauke ta ne daga Abu Zahra ko Abu Zuhra ake ce, wanda shi duk da dai ɗan ra'ayin nashi akwai ɗan bambanci tsakanin ra'ayin shi da na wanda ya ɗauka ɗin, don shi yana ganin cewa wai shi abin nan, shi rajamu ba haddi ba ne, ta'ziri ne. Wato ba haddi ba ne, ladabtarwa ce. To ita kuma ladabtarwa tana koma zuwa ga me? Ijtihadin alkali da sauransu. Za a iya zuwa lokacin da a ga yanzu a daidai wannan yanayin wannan ladabtarwa ba ta dace ba. An fahimci wannan? Da haka baya ganin rajamu. Rajamu nan kuma abu ne mutawatiri, ba wanda ya saba ma ahlus sunna akai a da fil asli sai khawarij. Umar bin al-Khattab har huɗu ba yayi jawabi yake cewa annabi yayi rajamu sallallahu alaihi wasallama, sannan rajamu yana nan a littafin Allah, wato an shahe tilawar ayar amma dokar tana nan. Khalifofi annabi sun yi rajamu, amma duk da haka su Yusuf al-Qaradawi suka zo suna ta me? Suna ta saisaye wannan ka'ida ta rajamu. Sannan kuma yana daga cikin matsalolin shi da wannan da mas'alar rajamu ɗin nan da mas'alar almahdi, wannan zaka same su da sautin shi a cikin baramij ɗin da yake gabatarwa a gidan Aljazira ko a YouTube ka shiga, waɗannan maganganun duk zaka same su. Ya zo kan mahadi, ya ce duk hadisan da suka zo kan mahadi ba su tabbata da ƙarshe dai ya tashi kan cewa bai yarda da cewa akwai mahadi ba, mahadi zai bayyana. Wannan kaga ita ma wata matsala ce. Sannan ashe duk waɗannan masail ɗin, ɗauki jagorancin da Qaradawi ya yi na fitintunu a ƙasashen musulmai. Duk waɗannan fitintunu da kai suka faru a Libya, a Yaman, a Misra, a su Suriya, su Qaradawi su ne masu fatawar.
Har yake cewa jama'a suna cewa wai abin da yake yi ɗin nan yana kira ne zuwa ga fitina. Ya ce to in wannan ce fitinar, to Allah ya kashe shi a kanta. Da haka wannan zanga-zanga da aka yi ta da hito na hito da aka yi, duk jinin nan da aka zubar na al'ummar musulmai, da matan da aka yi ma fyaɗe, da dukiyoyin da suka salwanta na gwamnati da na ɗaiɗaikun mutane, su Qaradawi su ne masu ba da wannan fatawar. An fahimci wannan? Sannan in ka dawo a matsalolin da in ka kwatanta su da waɗannan, za ka iya cewa masu ɗan sauƙi ne. Shi ne halattar da sauran kiɗa, sauran music ba matsala ba ce in dai babu batsa a ciki, in bai tayar da sha'awa. Halatta ma ba mace hannu, cakuɗe ɗaya tsakanin maza da mata, ya ce abu ne ma mai kyau, musamman ya yi saboda manufa kyakkyawa ta wani aiki ko karatu ko abin da ya kama da haka. Duk wannan yana nan a rubuce cikin maganganun shi. Halattar da hoto da matsaloli da yawa wanda za ka ga Yusuf al-Qaradawi yake ba da irin waɗannan fatawoyi zuwa gare su. Daga cikin littattafai da malamai suka rubuta suke ma Yusuf al-Qaradawi raddi, daga cikinsu akwai littafi a Sheikh Muqbil wanda an buga shi, Iskatul Kalbi La'awi, Yusuf al-Qaradawi na Sheikh Muqbil. Akwai Raf'ul Lisam an Mukhalafati al-Qaradawi li Shari'ati al-Islam. Sannan akwai al-Qaradawi fil Mizan wanda Suleiman ibn Salih ya rubuta a cikin tarjama shi da na faro a cikin shi da karanto muku ita. Sannan akwai Ma'alimut Tayyar al-Fikri inda al-Qaradawi na Ibrahim al-Sharqawi al-Misri. Sannan akwai Al-I'lam bi Naqd Kitab al-Halal wal Haram na al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzan, raddin da Fawzan ne. Sannan akwai Nazarat fi Kitab al-Halal wal Haram na Sheikh Abdul Hamid. Sannan akwai Al-Haqq ad-Damigh lid-Da'awi fi Dahdi Maza'im al-Qaradawi na Abdul Karim wanda Al-Hamid, wanda ya raddi ne akan abin da ya shahi kayan kiɗe-kiɗe da Qaradawi ya ainihin halatta. Wato idan muka ce za mu tsaya mu yi magana kan kurakuran Qaradawi, aƙidun shi, za mu ɗauki lokaci mai tsawo. Da haka za mu tsaya da wannan. Idan mutum ya karanta wannan littafai da na gai, to za ka samu ƙarin bayani a can, za ka samu ƙarin bayani a can. Sannan bari mu zo kan maganar malamai akan Qaradawi, don wannan tana da muhimmanci sosai, saboda akwai ta'alikin da za mu gabatar a ƙarshe wanda waɗannan maganganun za su umarne mu. Fatuwoyi ne na malaman sunna kibar, manya-manyan malaman sunna da suka yi game da Yusuf al-Qaradawi. Daga ciki akwai maganar Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen wanda muka karanta, wanda bayan yayi wannan magana ya ce wajibi ne ya tuba ya janye ta, in ba haka ba to ya tabbatar da cewa ya ridda. Kaga wannan magana magana ce ta ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna akan ainihin Yusuf al-Qaradawi. Sannan akwai raddin Ibn Baz. Da asali dama tun da ya rubuta Alhalal wal Haram, akwai matsaloli guda takwas wanda Ibn Baz bai muwafaka da shi ba kai. Asali Ibn Baz bai muwafaka da shi ba kai. Sannan kuma daga cikin malamai akwai maganar a Sheikh Muqbil. A Sheikh Muqbil, kahin mu kai ga maganganun shi, bari mu tsaya kan maganganun Muhammad Nasiruddin Albani, saboda abin da ya ban mamaki game da waɗansu malamai, musamman malaman Najeriya da suka yi to suna magana kan Yusuf al-Qaradawi, sai kai suna kamba Qaradawi. Daga cikin dalilan sai a ce ai Albani ya yi takhrijin littafin shi Alhalal wal Haram. To in babin adalci ne, Albani littafin shi ne ya ɗauka, kuma asali shi ya nema cewa ga littafi ya rubuta, hadisan da ya kawo a bayyanar wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Don Qaradawi bai sai ilimin hadisi ba, ba harkar shi bace sam. Fiqhun da ma yake takama da shi, Albani ya gayi cewa fiqhu din na gini ne kan ra'ayi, ba kan kitabun sunna ba. To in ka yaba ma Qaradawi saboda Albani ya yi takhriji na littafin shi, to su maganganun da Albani wanda yake bayanin manhajin shi, ina amana ta ilimi da ba ga al'ummar su?
Tunda in dai Albanin ne abun lura a wajenka, to me yasa ka ɗauki sauran maganganun shi kamar saura? An fahimci wannan? Misali, ga Albani yana cewa Al-Qaradawi dirasatuhu azhariyya wa laysat dirasatan manhajiyatan ala al-kitabi was sunnah. Yace Qaradawi ɗin nan karatun shi karatun tsarin Azhar ne, ba wai ba karatu ba ne da ake kan tsarin manhaji na Qur'ani da Sunna. Yace wa huwa yufti nasa bi fatawa tukhalifu shari'a, kuma yana ma mutane fatawa da fatoyin da suka saba ma shari'a. Yace walahu falsafatun khatiratun jiddan, yana da wata irin falsafa, wata filosofi wadda take mai hatsari sosan gaske. Wannan akwai shi da sautin Albani, kamar yadda na gani waɗannan maganganun ko a YouTube ka shiga za ka same su in ma baka da littafin. An fahimci wannan? Da haka wannan yana daga cikin maganganun Albani akan Yusuf al-Qaradawi. Sannan lokacin da ya yi fatawa game da zakkar ɗan albashi, mai ɗaukar albashi a wata, wani ya kira Albani yake tambayar shi, ko kuma wani yake tambayar Muhammad Nasiruddin Albani cewa Qaradawi ya ce kaza da kaza. Ya ce isrif nazaraka anil Qaradawi wa qridhu qardan. Ya ce ka kawar da ganinka daga Qaradawi, wa qridhu qardan. Me ma'ana iqridhu qardan? Al-qard yakan ɗaukar ma'ana al-qat'u, yankewa, ma'ana ka yanke da gare shi yankewa, yana ɗaukar wannan ma'ana. Wa qridhu qardan, al-qard ya ɗaukar al-mailu, ka karkata ka ƙyale shi. An fahimci wannan? To kaga ina maganar Dr. Sani da yake cewa malaman sunna ba su yi watsi da Qaradawi ba. Ga Albani yana cewa wannan isrif nazaraka anil Qaradawi, ka kawar da ganinka daga Qaradawi. An fahimci wannan? To duk bari wannan ma, in ka ƙara gangarowa maganganun Sheikh Muqbil akan Qaradawi, daga cikin abin da ya gani akan Qaradawi yakan ce wa min bayni du'ati dalal fi zamanina hadha, na daga cikin masu da'awa batattu a wannan zamanin namu, Yusuf ibn Abdullahi al-Qaradawi, mufti Qatar. Yace faqad asbaha bukan li a'da'i al-islam, fasakhkhara lisanahu wa qalamahu li muharabati din al-islam. Ya ma saki alƙalamin shi wajen yakar addinin musulunci. Abinda Qaradawi yake siffanta shi da shi kenan. Zancen cewa malaman sunna ba su yi umarni da ayi watsi da Qaradawi ba, ku ji abinda wannan yake cewa da Muqbil, yace fa ana la ansahu bi istima'i ashritati, ni ba na yi wa kowa nasiha ya saurari kasusuwan Qaradawi, wala bi huduri muhadaratihi, ba na yi wa kowa nasiha ya halarci muhadarorin Qaradawi, wala bi qira'ati kutubi, sannan ba na yi wa kowa nasiha ya je ya karanta littafin Qaradawi. Muqbil ba malamin sunna ba ne? A wannan gabar na dan shafa ta ne, zan dawo kanta saboda wannan gaba ce mai zaman kanta, gaba ce mai zaman kanta. Wannan game da maganar Qaradawi kenan, game da maganar Sheikh Muqbil kenan. Sannan bayan wannan akwai maganganun waɗansu malamai daga ciki, ba sai na ka Sheikh Rabi ba, dan galibi in an ce Sheikh Rabi hirgita suke, sukan ji wani tsoro-tsoro kamar wani damisa-damisa, wani zaki-zaki. Mu tsallake maganar Sheikh Rabi. Malaman da zamu rinka wanda kun yarda da su din ne, ko kuke cewa wai kun yarda da su din ne. Mu je akan daga cikin maganganun malamai, na ga maganar Sheikh Ubaid al-Jabiri wanda ta gabata a baya, cewa shi har yana ganin yana karkata zuwa ga kaffara Qaradawi. Sannan daga ciki akwai maganar Sheikh Al-Allama Ahmad ibn Yahya An-Najmi, Ahmad ibn Yahya An-Najmi, wanda sanannen malamin sunna ne, wanda hatta kadimi ya ga littafin Raf'ul Litham an Mukhalafat al-Qaradawi li Shari'at al-Islam, yayi takdimi akan wannan littafi ne. Sannan bayan duk wannan akwai maganganun a Sheikh Zaid ibn Hadi al-Madkhali, Zaid ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, wanda za mu zo kan wannan, kan maganar shi shi ma. Sannan bari in cike da maganar wani malamin da malaman Najeriya galibinsu da suke waɗannan maganganu na yabo kan Qaradawi sun san waye wannan malami, dan ya zo a Najeriya kuma ya karantar da su a Madina, sun yi karatu a wajen shi. To kaga malamin su ne kenan. An fahimci wannan? Shine wa a Sheikh Saleh As-Suhaimi, a Sheikh Saleh As-Suhaimi.
A Sheikh Salih Suhaimi ya yi magana kan Yusuf al-Qaradawi, wanda yake cewa a waɗannan kwanakin an fitini wannan al'umma da wani mutum ta hanyar gidajen talbiji wanda yake zuwa yana fatoyin shi, wanda yake cewa cikin Kanatul Jazira, ya ce wa huwa Yusuf al-Qaradawi, ya ce shi da Yusuf al-Qaradawi, ya ce Allahumma addilhu aw baddilhu, ya ce Allah ka gyara shi, in ba mai gyaruwa ba ne to ka canza ma al'umma shi. Ya ce li'annahu fatana al'umma fi hadhihi al-ayyam, dan ya fitini wannan al'umma a cikin wannan, ya fitina al'umma a cikin waɗannan kwanaki. Yake cewa Yusuf al-Qaradawi na cewa a cikin littafin shi Wujudullahi ko Wujudul Haqq, ya ce in kun ga dama ku koma ma littafi, kuma ana sayar da shi a cikin maktabobi, ya ce walil asaf. Wato yana nuna damuwar shi da bakin cikin cewa ma ana sayar da wannan littafi a kasuwa. An fahimci wannan? Yake cewa ya ƙulu Qaradawi yana cewa inna dirasat al-asma was sifat i'anatu li a'da'i al-islam ضد al-islam wal muslimin. Wai a zo a zauna ana karatun asma'ul lahi wa sifatihi, babu al-asma wa sifat nan da muke karantarwa, ga abin da yake wajibi game da tauhid al-asma wa sifat. Yace a tsaya ana karantar da wannan taimaka ma kahirai ne akan musulmai. Yace wallahi ma tajannaitu ala rajul, ya ce wallahi ban tsallake iyaka akan shi ba, ƙarya ne mai ba. Yace wa khudhul kitab wa qra'uhu, ku ɗauki littafin ku karanta shi. Yace wal ajibu annahu indama su'ila an hada, ya ce to abun ban mamaki da aka tambayi Qaradawi game da wannan maganar da ya mummuna, sai ya ce wa yuwafiquni alayhi adilun min ulama'i saudiyya, ya ce malaman Saudiyya ma da yawa sun yarda da shi akan wannan. Yace wa huwa yakzibu tab'an, shi ƙarya yake yi ko shakku ba akan wannan. La yuwafiqu ahadun min al-ulama'i alladhina yushiru ilayhi, har ya kai inda mala ya ci gaba da maganganu wanda suke suna da tsawo akan ainihin Yusuf al-Qaradawi. Wannan wani ɓangare kenan na maganganun Yusuf al-Qaradawi. Gaba ta gaba wadda kusan da ita za mu cikewa, na saurari jawabin da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi akan mutuwar Qaradawi, sai dai wallahi na ji ababen mamaki a ciki. Bari in ba ku misali. Na yi mamaki sosai da Dr. Sani ya zo yake bayanin cewa Yusuf al-Qaradawi ya yi rubuce-rubuce, sai ya ce kamar littafin shi Haƙiƙatu Tauhid, ya ce littafi ne mai kyau, ya jinjina ma littafin, ya yabe shi, ya ce in ka ga littafin ma kai ka ce Kitabu Tauhid ne aka rubuta da wannan salo. Alhali shi fa wannan littafin malamai tsoratar da mutane suke yi da gare shi. Ba ban mamaki nan littafin da malamai ke cewa kada ku kusance shi, kada ku karanta shi, shine Dr. Sani ya zo yake jinjina ma a cikin ɗalibai, wanda Sheikh Salih Ali Sheikh sanannen malami ne a tahqiqi, sananne ne a ilimin tauhidi da aqida da karantarwa, ɗaya daga cikin jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab, shahararren malami ne wajen gogewa da sanin tauhidi, gogagge a wajen sanin Kitabut Tauhid da sauran littafin kutubul aqida. Da ya zo yake magana kan wannan littafi, ya ce Qaradawi ya rikitar da ababe a cikin littafin nan. Sannan kuma Qaradawi ya kamar bayanan da ya yi bai tashi akan tushe na ƙa'idodi na ilimi da ake gudana ba. Har ma yake ce ma ɗalibai kada ku rudu da wannan, ku kiyaye kanku daga littafin nan, kuma in za ku ɗaukar ilimi ku ɗauke shi daga masu shi. Wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa ilimin aƙida ba abu ne wanda ake ɗauka da Qaradawi ba. To abin da zai baka mamaki, in kai muraji'ar littafin Haqiqatut Tauhid, za ka da Qaradawi yake zo yana bayani kan shirka karama. A cikin jerin shirka karama su ya kawo? Sai gashi yana kawo an-nazru li ghairillah, yin bakance domin wani Allah, wanda ya kashi a babin me? Ashirkul asghar. Azzabu li ghairillah, yanka saboda wani wanda ba Allah ba. Qaradawi ya kashi ne a babin me? A babin ashirkul asghar, shirka karama, wanda ko usulul thalatha ka karanta a hannun gogaggen malami, ka san da cewa azzabu li ghairillah kufr ne. Amma Qaradawi ya kashi a babin mai sagair. Kuma wannan littafin ne da Sani ke Hatta sihiri a wannan zangon ya kashi. Duk da a ciki da ya zo nuri ya ce amma waɗansu malamai suna ganin cewa me sihiri kafirci, amma asali shi da ya kashi a ina ya kawo shi? A cikin saga'ir. Wannan kenan. Sannan abu na gaba da ya bani mamaki, Dr. Sani yana cewa wai littafin fiqh zaka ana karantar da shi a ina ne? A Saudiya. Sannan lokacin da Bin Baz ya ci gyaran Qardawi, ya ce bai ya ga kurakuran shi guda takwas cikin Alhalal wal Haram, daga baya aka buga littafin, daga can ma ya so littafin. Dan ka so littafin daga Saudiya shi ne shi ke nuna littafin gantacce? Ko dan ana karantar da littafi a Saudiya shi ke nuna littafin ya inganta? To kuma a babin adalci, ai a yanzu da muke magana an haramta littafin Qardawi a Saudiya. A cikin maganganun guda biyu, wanne ya kamata a rufe da su? Idan dai in Saudiya ta ba da damar a karanta littafi, wannan yana littafin na da kyau. To in ta dawo ta haramta, ya kamata ya zama? Wanda a 2017, 2017, wazir, ministan da ke kula da ɓangaren ilimi, ya ce dukkan makarantu da jami'o'i kaf a janye littafin Qardawi. Ya ce saboda sun gane suna ɗauke da tunani mai hatsari akan matasa. Aka janye waɗannan littafin. A da a yi da 'yan Ikhwan suna cin kasuwarsu a Saudiya, har littafin Sayyid Qutb ana karantar da su, har littafin Sayyid Qutb ana karantar da su, kuma malamai na dakali da gare su. Wanda daga baya har tambaya aka yi ma Fauzan kan wannan, yake cewa an yi wannan ne kahin lamarin Sayyid Qutb ya bayyana. Kenan yanzu bayan ya bayyana ba abin lura ba ne. Sannan zancen cewa Yusuf al-Qaradawi malamai sun ci gyaran shi amma ba su yi watsi da littafin shi. Ni abin da nake tambayar kaina a nan, shin Yusuf al-Qaradawi, Dr. Sani yana so ya ce muna ahlus sunna ne? Tunda malamin sunna shine wanda in yayi kuskure malamai ba su watsi da littafin shi, amma asali dan biɗa malaman sunna tsoratarwa suke game da littafin shi. Misali, Imamu La'imma Ibn Khuzaima a Kitabut Tauhid yayi kuskure a hadithu sura, amma malamai ba su ce ayi watsi da littafin saboda asali ne an san shi cewa malami ne na sunna mai baiwa sunna kariya, nan ya samu talallabiya ce da zamewa. Da haka sai aka ba shi uzuri saboda ne an san da cewa mai neman gaskiya ne. Ibnu Manda kuskuren da ya samu, Ibnu Khuzaima kuskuren da ya samu, har Imamu Zahabi ya wadansu maganganu masu kyau game da wannan a cikin siyar, saboda wannan dukkan su malaman sunna ne. In ka ɗauko abin da ya zo ya bayyana daga baya na maganganu kansu Ibn Hajar, maganganu kansu Imamu Nawawi, malaman sunna kiba sun ba su uzuri kuma suka yi nasiha ga ɗalibai cewa su Ibn Hajar malamai ne wanda asali an san su suna girmamar da Qur'ani, suna girmamar da sunna. Kurakuran da suke sai malamai suka bayyanar cewa wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Daga ciki akwai gyare-gyaren da al-Imam Ibn Baz yayi ma Fathul Bari. An fahimci wannan? To kaga malamin sunna shine in yana da kurakurai ba a cewa ayi watsi da littafan shi. Amma dan biɗa, abin da kaji Qarda, abin da kaji Muqbil ya gai cewa baya nasiha ka saurari littafan, ka saurari kasusuwa na Qardawi, ko ka halarci muhadarorin shi, ko ka karanta littattafan shi, wannan shine manhaji na ahlus sunna game da dan biɗa. Kuma ko saɓani babu kan wannan, ko saɓani babu, bil ijma'. In kana so ka tabbatar da cewa ba wannan saɓani, yanzu misali kun ga wannan Ijma'ul Ulama ala al-hajri wat tahdhir min ahli al-ahwa, Khalid al-Dhufairi shi ya rubuta wannan littafi. Yana da kyau ga ɗalibin ilimi ya karanta wannan littafi saboda fa'idodi kamar haka. Mafi girman fa'idodin, zai karantar da kai yaya ahlus sunna suke kallon yan biɗa, miye matsayi da mawqifin ahlus sunna game da yan biɗa. Sannan Dr. Sani yana cewa malaman su, malaman su. Shin Muqbil baya cikin malaman ku? Ya ka ɗauka bisifa amma malamai na sunna gaba ɗaya, Muqbil yana cikin su. Sannan abu na gaba, wannan littafin da ke a hannuna, Al-Irhab wa Atharuhu Sayyi'a ala al-Afrad wal Umam na Zaid ibn Muhammad al-Madkhali. Bar shi kawai. Wannan littafin in ka karanta daidai shahin shi na 111, a ƙarshen shi, a cikin shahin, bayan Zaid bin Muhammad ya gama rubutu kan terrorism, ta'addanci da sauransu, Sai ya zo ya sanya wani bayani a ƙarshe wanda ya kira shi da nida'un maftuhun li ahli al-maktabat al-ammati wal khassa. Yace kira ne buɗaɗɗe zuwa ga masu maktabobi, masu bibliotheque wanda suke sayar da littattafai. A ciki ya musu nasiha cewa ga waɗansu mutanen da littattafansu suna da hatsari, su daina sayar da su, su daina yaɗa su. Daga cikin waɗanda ya kawo a matsayin waɗannan mutanen, ya ambaci Yusuf al-Qaradawi a ciki. Gashi kaga ya ce a shahi na 116, ya ce wa amma Yusuf al-Qaradawi faqad qala bi jawazi khuluwi at-takalif wa sha'ir ad-diniyya wal halal wal haram min al-hikmati wal ilal al-ma'qula, kama sarraha bi mashru'iyyati mawaddati اليهود والنصارى كما قال أستاذه الحسن البنا، وعشرات الأخطاء ناقشه فيها العلامة صالح ابن فوزان الفوزان في كتاب كامل. Ya ambaci Qaradawi a matsayin wanda ya kamata a janye littafin shi, a daina sayar da su. Zaid bin Hadi baya cikin malaman sunna ne? Zaid bin Muhammad baya cikin malaman sunna ne? Sannan abun birgewar shi ne, a farkon littafin, lokacin da Zaid bin Hadi ya rubuta, Zaid bin Muhammad ya rubuta wannan littafin, sai ya je ya bayar da shi ga Sheikh Salih Al-Fawzan. Ya ce na rubuta littafi, kuma sai da ya nassanta cewa a ƙarshen littafi akwai wani bayani da na yi wanda kira ne zuwa ga masu maktabobi na a cire waɗansu littattafai da ke ciki. Fauzana da ya zo bayan ya karanta saƙon da Zaid bin Muhammad ya turo mai, sai ya ce faqad qara'atu risala al-mushar ilayya a'lahu ma'a mulhaqiha, tare da wannan bayanin na ƙarshe ya ce fa wajadtuha risalatan qayyimatan wa nasihatan saminatan tamassu al-haja ilaiha wa laysa li alaiha mulahadat siwa taswibat matba'iyya yasira. Yace wa ba'd idafat qalila tajiduha fi amkinatiha insha Allah. Yace na karanta littafin, kuma har bayanin nan na ƙarshe da kake cewa littafin wane da wane da wane a cire su daga maktabobi, a daina sayar da su, yace hatta wannan na karanta shi, kuma wannan risalar taka na same ta, kyaukyawa ce, nasiha ce mai tsada wanda buƙatar al'umma na tsanantuwa zuwa gare ta. Ni nike so in ce ana wato Sheikh Salih Fuzani ya yadda da a cire littafan Qardawi daga maktaba. Me ma'anar cire su din? Shi ne ba a so a karanta su, ba a so a karanta su. Don wanda ake so a karanta littafan za a ce a janye su daga maktaba? To ma'ana ina so ku fahimci cewa zancen cewa malaman sunna ba su ci a yi watsi da littafin Qardawi, wannan maganar kuskure ce. An fahimci wannan? Sannan bayan Sheikh Salih Al-Fawzan, sannan Ali Nasir Al-Faqihi, wanda ina kyautata zaton ba mamaki da Sani ya karatu gare shi, saboda me? Shi ma malami ne sananne game da kula da dauratkin da ake a Najeriya, wanda ake yi a je Madina, Jami'atul Islamiyya. Profesa ne kuka ce malami ne sananne gogagge a babin karantar da aƙida, kuma yana da majalisi a haram na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne malaman sunna, kuma shi ma ya muwafaka kan abin da aka yi ɗin nan. An fahimci wannan? To dukkan ka bar wannan, in ka ɗauka bi sifatin amma, da sifa mafi faɗi, cewa wanda ɗan biɗa ne ba a karatun littafin shi. In ka ɗauka Sayyid Qutb, lokacin da aka karanta ma Bin Baz maganganun Sayyid Qutb, wanda ya maganganu miyau, aka ce masharar littafin ya za a yi su, ya ce a yaga su. Wato wannan fikirar da ake sa ma ɗalibai cewa duk malami yana da kuskure, waye baya da kuskure? Dan mutum ya yi kuskure sai a kamanta shi da Iblis, a ce shikenan baya yi, an yi watsi da shi. Sai mu ce in malamin sunna ne ba a watsi da shi, amma dan biɗa la karamata lahu. Kuma ɗoriya akan wannan, ina kyautata zaton Dr. Sani ya da Muhammad ibn Salih Uthaymeen. Ku ji abin da Uthaymeen yake cewa, ya ce wa min hijrani ahli biɗa, nan ina karantowa ne a Ijma'ul Ulama na Khalid Zuhairi. Yace wa min hijrani ahli biɗa, yana daga cikin ƙaurace ma yan biɗa, tarkun nazari fi kutubihim, rishin kallon littattafan su, wato karanta su, khawfan min alfitnati biha, dan kada a fitiru da abin da ke ciki. Lokacin da ka zo ka tara ɗalibai kake cewa ba a yi watsi da littattafan ba, wannan kana ba su lasisin su je su karanta ne. Idan kai a matsayinka na dokta za ka iya karanta ka gane wannan daidai ne, wannan kuskure ne, su suna iya haka? Shi ne irin abin da waɗansu 'yan watannin baya Asadus Sunnah ya matsa a kai.
Cewa shi yanzu ba wanda zai ce mai kare karanta littafi kaza. To in kai kana ganin kai allamatun imamun muhaqqiqun sabtun, to wayanda kake ma wannan magana su sun kai wannan marhalar. Ka lura lokacin da kake ma ɗalibai magana, lokacin da kake sakin magana, su ake sauraron ka, kuma su sun ɗauke ka ne a matsayin malami amintacce, za su je su yi aiki da wannan maganar ne. Shine Malam Salih Usaimin yake cewa saboda rishin fitiruwa da littattafan yan bid'a ba a karanta su, au tarwijiha bainan nas, ko dan kada a rawwaja su a yada su su zama a tsakanin mutane. Sai ya ce falibti'adu an mawatin ad-dalali wajibun, ƙaurace ma wuraren bata wajibi ne. Me yake so ya ce? Tun da littattafan yan bid'a bata na ciki, to shiga inda bata take ƙaurace ma wannan wajibi ne. Gini kan wannan, ƙaurace ma littattafan yan bid'a ne wajibi ne, wajibi ne. Yace li qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi Dajjal, da annabi yana faɗa game da Dajjal, ya ce man sami'a bihi, duk wanda ya ji labarin Dajjal daga cikin ku, falyan'a anhu, yayi nisa da shi, kada ya matso. Sai ya ce fa wallahi inna ar-rajula la ya'tiyahu wa huwa yahsabu annahu mu'min. Yace ina rantse muku da Allah, mutum na iya zuwa wajen Dajjal yana tsammanin cewa shi mumini ne, ha fayattabi'uhu, amma sai ya bi Dajjal, mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat, saboda shubuhohin da yake fesowa. Dan bid'a yakan sanya bid'a shi a littafan shi. In ka je karantawa zaka shaƙo bid'a, ba lalle ba ne ka tsira. Shi yasa malamai suna su ce ba a karanta littafan me, ba a karanta littafan dan bid'a. Yace wa qala al-Albani wa isnaduhu sahih. Malam Albani yake cewa isnadin shi ingantacce ne. Sai ya ce lakin idza kana al-gharad min an-nazar fi kutubihi, idan manuhar mutum wajen karanta littafan yan bid'a shine ma'rifata bid'atihim lirradd alaiha, kana so ka gano bid'ar ne dan kai mata raddi, fala ba'sa bizalika, ba laifi ga wannan ka karanta. Amma kowa ya halatta yi wannan? Sai ce liman kana indahu min al-aqidati as-sahihati ma yatahassanu bihi, wanda yake da aqida lahiyayya, ya san sunna, ya san aqidar sunna, ya san bid'a, ya san shiga da hicen yan bid'a, shi yana iya karanta littattafan yan bid'a dan yayi raddi. Amma ba ka ce ma mutane ba ba yi watsi da littattafan ba, kamar kana ba da lasisin kowa ya je ya karanta. Har da cewa wai misali dan alhalal wal haram, littafin da ya kai shafi 400 ko abin da ya kama da haka, da an samu kuskure bakwai, dan wannan sai ka ce ba za a yi watsi, sai ka ce dan wannan a yi watsi da littafin. An fahimci wannan karatun ba daɗi. Wa kana qadiran ala raddi alayhi, kuma ya zamanto kana da me ikon raddi akan dan bid'a. Yace bal rubbama kana wajiban, wani lokaci karanta littafi yana iya zama wajibi. Littafin dan bid'a karanta shi na iya wajaba akan waɗanda suke mai masu tsayuwa da haƙƙin raddi. Li'anna raddal bid'ati wajib, saboda raddin bid'a wajibi ne. Wa ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajib. Don abin da wajibi ba zai cika ba sai an yi shi, shi ma ya zama wajibi. Bayan wannan kuma ga maganar Salih al-Fawzan. Kayan Salih al-Fawzan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar bin al-Khattab yana karanta takarda at-Taura, saboda tana kunshe da me canje-canje da aƙidun da ba daidai ba, an canza maganganun Allah. Annabi ya wa Umar inkari sallallahu alaihi wasallam. Wannan asali ne sananne cewa littattafan bid'a kaurace musu ake. Haɗa littattafan yan bid'a da malamin da ya kuskure, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ba za ka kwatanta Ibn Hajar al-Asqalani da Imam Nawawi ka kwatanta su da Sayyid Qutb, ba dai ba ne. Ba za ka kwatanta min su Ibn Khuzaima da su Ibn Manda da su Ibn Jauzi da makamantansu ka kwatanta su da irin su Yusuf al-Qaradawi, ba dai ba ne. Da haka dole a tantance ababe. Wanda littafi ne na dan bid'a ce, wannan littafin dan bid'a ne. Wanda kuma Ahlus sunna ne, littafi ne na Ahlus sunna. Sannan abu na gaba da ya ban mamaki cikin jawabin Dr. Sani, duk bala'o'in nan na Qaradawi da ya tashi ba da misalan kuskuren shi, 'yan ƙananan nan su ne gai kawai, wani halatta waƙa, wani kaza, wanda za ka shi kamar ba wani abu ne mai girma. Ina ce musu 'yan ƙanana in an kwatanta su da waɗancan maganganun kahirci. Ba ina cewa Qaradawi kahiri ba ne, maganganun da ke cewa na kahirci. Ai in kana bayanin kuskure na mutum, yanzu misali wanda ya mari uban shi, ya gamsa ma uban shi mari, Ka zo kana lisa wallahi, sai ka ce wallahi nan ya haɗu da wani titi a wani yaro, ya haɗu da wani yaro kwanan baya a titi sai ya mare shi. In dai kana son a san hakikanin shi cewa yana da bala'o'i, me ya kamata ka ce? Wanda uban shi ma ya mara, wa za a tsaya wasan wannan yaron ke? Waɗannan manya-manyan kurakuran su ne kamata ɗalibai su sani, don su wannan zai sawwara maka hakikanin wane ne Yusuf al-Qaradawi. Haka abin da ya shahi matsalolin da suka yi kama da wannan. Abu na ƙarshe da zan cike da shi bayan wannan, ya kamata mu yi magana game da yin addu'a ga wanda ya mutu kan bid'a, wanda ita ma matsala ce kwanan nan maganganu sun yawa a kanta. Abu na farko, Ibn al-Qayyim a cikin littafin Jala'ul Afham ya naƙalto ijma'i cewa ba saɓani tsakanin malamai cewa duk wanda yake mumini ne in ya mutu, musulmi ne ya mutu, to ana mai tarahumi, ana mai addu'a Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, kamar yadda yake a shafi na 59. Yan bid'a malamai suna kasa su ne gida biyu. Akwai wanda yake bid'atuhu mukaffira, bid'a shi tana kahirtar da shi, bid'ar shi tana kahirtar da shi. Kaga wanda duk bid'a shi ta kahirtar da shi, babu zancen cewa in yayi addu'a a ce Allah shi kanshi, Allah ya mai rahama, saboda hukuncin shi hukuncin kahirai ne. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, wannan aya za ta shahe shi. Amma wanda ya mutu dan bid'a ne, ba a yi mai hukuncin kahirci ba, wannan ba laifi dan mutum ya yi addu'a ya ce Allah ya shi kanshi, amma da sharuɗa. Kahin mu zo kan ƙarin bayani, a Sheikh Rabi rahmatullahi hafizahullahu ta'ala yake cewa amma tarahhumu ala ahli bid'a. Nan zan karanta maganar Sheikh Rabi saboda wannan maganar ba za su yi matsalar ta ba. An fahimci wannan? Sheikh Rabi yake cewa yin addu'a da fatan rahama ga yan bid'a, fa innahu yajuzu at-tarahhumu alayhi, ya halatta ai musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Sai ya ce wa hadha shay'un alayhi as-salafu salih, wannan abu ne wanda salaf suna akai. Minhum, daga cikin salaf ɗaya akwai Ahmad ibn Hanbal. Yace wa dalla ala dhalika nususun min kitabillahi tabaraka wa ta'ala wa min sunnati rasulillahi alaihi salatu wassalam. Kuma nassoshi sun tabbatar da wannan a littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wallazi yunazi'u fi hadha, wanda yake jayayya kan cewa dan bid'ar da ba kahiri ba ana mishi addu'ar rahama, wanda yake jayayya game da wannan, ya ce jahilun dallun, jahili ne batacce. An fahimci wannan? Kenan tattaunawar ba ana yin ta ba ne kan in mutum ba kahiri ba ne daga cikin yan bid'a ana yi mai addu'a ko ba mai, ba wannan ne ake tattauna ba. Wannan mas'ala mafrughun minha, an idata. Khawarij su ne ke cewa in mutum ya mutu kan kuskure ko da musulmi ne ba a mai tarahumi, dan su suna kahirtar da me? Suna kahirtar da mutane da kabira. To ba wannan ba ne ake tattauna. Ta babin da ake nan ga tattauna mas'alar, wanda ya shahara da bata, ya shahara da bid'a, ya shahara da banna, zaka hito baina jama'a kai mai addu'a. In kai mai addu'a baina jama'an, gama garin mutane da awam da 'yan sauraron wa'azi da 'yan kabbara da sauransu, yaya za su fahimci wannan? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa man kana mubtadi'an zahiral biɗa, wanda bai kasance dan biɗa ne wanda biɗar shi a bayyana take, wajaba inkaru alayhi, ya wajaba a yi mishi inkari. Sai ya ce wa minal inkari mashru'i, na daga cikin inkari wanda shari'a ta shar'anta, a yuhjara, a ƙaurace ma ɗan bid'an nan, a yanke alaƙa da shi. Bari in gai da yaren Hausar da zaka gane, a yi gaba da shi. An fahimci wannan? Annabi ba ya haramta gaba ba tsakanin musulmi da musulmi, in ta wuce kwana 3 haramun ne ko? Amma malaman musulunci sun yi ijima'i, malaman suna cewa dan biɗa ana ƙaurace mai har abada, ko ya tuba ya dawo, ko har ya mutu ana ƙaurace mai, gaba da shi halarci. To sai yake cewa za a ƙaurace mai sai ya tuba. Sai ya ce wa min Alhaji, na daga cikin ƙaurace ma dan biɗa, imtina'u ahli dini min as-salati alayhi.
Idan ya mutu, sallar jana'izar shi, duk wani mutum mai addini wanda za a ce malami ne ko shahararren ustazu ne ko mutumin kirki ne, an san shi da nagarta, to kada ya je jana'izar shi, kada ya je ya mai sallah. Ya ce saboda me? Liyanzajira man yatashabbahu bi tariqatihi, dan duk wanda yake kan irin wannan hanya ya tsorata. Wato wani salo ne na wa'azi. Mutum ne yana da aƙidar shi a unguwar ku, sai ya mutu, kaf ɗin 'yan unguwar kowa sai ya ki zuwa jana'iza. To kaga duk wani ɗan shi'a zai shiga zai ce, kai, mutanen nan ba da wasa suke ba. Wani wannan zai iya sa ya tuba ya dawo. Wa yad'u ilayhi, haka duk wanda yake kira zuwa ga bid'a zai me? Zai wa'aztu ya gane cewa lalle ana ƙaurace musu. Wannan shi yasa kuke ganin muke inkari mai tsanani ga abin da kuke gani yana yawo a social media, na ga cewa a ce wai wani ahlus sunna ne, sai ga ya kai ma Dahiru Bauchi ziyara, ko kuma ya tsaya su don ɗan bidi'a su ɗauki hoto, ko ya rinka ziyartar su, ko a rinka rungumar juna ana dariya ana farin ciki. Abinda wannan zai bayarwa na saƙo gama garin mutane, aka ce, a to Ɗahir Bauchin nan kuma ashe kun san matsayin shi. Sannan mabiyan shi in sun ga kuna kambama shi, kuna girmama shi, mi zai faru? Za su ƙara dagewa kan bid'a. Lokacin da su Malam Bala Lau da su Yakubu, Malam Yakubu Musa Sautu Sunna, suka yi abin da suka yi din na Dahiru Bauchi, a Facebook na jin ɗan bid'a da ke ci a duk raddin da ake mai kan mimbari, in an gamu da shi dole sai an sunkuya. Yanzu wannan ba su ƙara tura shi rami ba? Saboda me? Wannan rahar da ake yi da shi, ko kuma a tarbe shi ɗin nan, a gaisa da shi ɗin nan, wannan yana ƙashi da kanshi yana kumburar da shi. Ba ga maganganun isgili yake ba? Ha, ba ga wanda ya rasu da Malam Abubakar Giro ba, har yana isgili yana abin nan. An fahimci wannan? To wannan yana daga cikin hikimar ƙaurace ma ɗan bid'a. Yace wa qad amara bi mithli hadha Malik ibn Anas wa Ahmad ibn Hanbal. Al-Imam Malik ya yi umarni a rinka yin haka, haka da Imam Ahmad. Yace wa ghayruhuma min al-a'imma, da waɗanda ba su ba daga cikin manya-manyan malaman sunna. Wannan magana tana Majmu'ul Fatawa na 24, shahi na 292. An fahimci wannan? A al-ikhtiyarat al-fiqhiyya, Shaykh al-Islam a shahi na 52 yake cewa wa man imtana'a min as-salati ala ahadihim zajran. Nan yana magana kan irin wanda yake kashe kanshi, ko wanda ya mutu da bashi, ko wanda ya mutu da fajirci, masu sabo dai daga cikin musulmai, ba ma kan dan bid'a ne yake magana. Yace to in aka zo za a yi musu sallah, ka ki zuwa kai musu sallah, ire-iren waɗannan mutane, li amsalihi an mithli fi'lihi kana hasanan. In ya ƙi zuwa dan ya wa'aztar da masu irin wannan aikin, to ya ce wannan abu ne kyaukyawa. Yace walau imtana'a fi dhahiri wa da'a lahu fil batin liyajma'a bayna al-maslahatayn kana aula min tafwit ihdahuma. Yace irin waɗannan mutanen da ƙi halartar jana'izarsu, da ƙi halartar sallarsu, amma a ɓoye kai musu addu'a, ya ce in kai haka yayi kyau, saboda a cikin wannan zaka wa'aztar da masu irin wannan saɓon. An fahimta? Sannan baka kima musulmi addu'a ba dan kayi a ɓoye. Saboda irin waɗannan maganganu da makamantansu, malamai ke cewa duk wanda ya mutu an san shi yana kira zuwa ga bid'a, dan bid'a ne, ga ɓannar shi ta bayyana, to kada ku hito ku yi ta'aziyyar shi a bainan nas, kada ku hito ku yi ta mishi addu'o'i. Saboda me? In kuna mishi addu'o'in nan kuka zo, wani lokaci ma za ka har taro ake taro bayan wani ya rasu, a zo a bayyanar da alheran shi da ƙoƙarin da ya da kaza da kaza da kaza. To wannan sai ya rudar da mabiya, amma sai ku shiru. Shi yasa wallahi alazim, matsayin manyan malaman sunna na wannan lokaci, a lokacin da Qaradawi ya rasu, wallahi ya birge. Zuwa yanzu a bibiyar da ni na yi, ban shi malami ƙwaya ɗaya ba cikin malaman da salafiyuna ne tsantsa wanda hito ya ta'aziyya. Manuwar ba kana son Allah ya mishi gafara ba ne? To aka ce kai sirran, kar kai to bai nasu ne. To kaga duk mai irin wannan ɗabi'ar zai nasu ce Kai jama'a, ce mutum ka mutu, malaman nan masu addu'o'in nan ba wanda ya hito ya ta'aziyya. Kaga dole ka nutsu. To babban abun mamaki shine da muka gani daga masu da'awan Najeriya, manya-manyan malaman sunna a shekarar nan sun rasu, ba mu ji ta'aziyyar su ba, amma sun yi ta'aziyyar Qardawi, har suna sukar masu sukar Qardawi. A Sheikh Muhammad Ali Adam rasu shi ba ta shekara ɗaya ba, bijimin malami a hadisi da sunna, ya yi sharhin Sunan Nasa'i, ya yi sharhin Sahihu Muslim, ya yi sharhin Muqaddimar Ibn Majah, ya yi sharhin wani ɓangare mai yawa, ba san ya kammala shi ka hanyar ko bai kammala ba, Jami'ut Tirmidhi. Amma sai muka ji shiru da ya rasu, duniya ba ta ɗau zafi ba. In muka ce duniya, muna nufin duniyar sunna. Dama yan bid'a su in suna so ma kar su yaba, ba yabon su ake nema ba dama. Sai kuka yi shiru, amma kan Qardawi har huɗu bobi kuke yi. Kan Qardawi kuna sukar malaman sunna, kan Qardawi kuna siffantar da mutane cewa ba su da hankali. Kaga shi akwai me? Akwai alamar tambaya. A Sheikh Salih Al-Fawzan yake cewa la yuthni ala ahli sharri illa man huwa mithluhu. Ma'abuta sharri ba mai yabon su sai irinsu. A Sheikh Ibn Baz, a sharhin da ya ma Fadailul Islam, da aka tambaye shi mutum ne yake yabon yan biɗa, me ya hukunci? Sai ce shi ma ɗaya ne daga cikinsu. Kaga waɗannan maganganu suna ban tsoro. A ce ɗan biɗa irin wannan rukuni a tahiyar Ikhwan, ko ita kuna ta'aziyar shi, har da ma ba da kariya, har da wanke shi, har da yabon shi, har da karantar da kurakura, ɗan kura ɗan kaɗan ɗan kowa yana kuskure. An fahimci wannan? A Sheikh Salih Luhaidan a banan nan ya rasu, wanda yana daga cikin mutanen da a Sheikh Suleiman Ruhaili yake cewa sun kai ka kira su al-imam. Shekara 90 da wani abu yana musu na hidima, ma'ana shekarun shi da yawa, shekara 90 da wani abu akan sunna sai da ya tsuwa, amma ba mu ji ta'aziyar su ba. Amma ni shiru. Wai abun mamaki, wakilin shehin ɗariƙar Tijjaniya ya mutu, Isa Karabiu, wai inkarin da aka yi ma ta'aziyarsu shi ya zan bala'i. An fahimci wannan? Kaga lokacin da muke abin da kwakwalen waɗansu su ba su fahimta, ya za ku ce wai mutum ba za a yi mai ta'aziyya ba musulmi ba ne? Mu ba ta wannan fuskar muke kallo ba, ana kallon abun ne min babi hajiri ahli bid'a. Wanda zai ce kenan kun ce kahiri ne, in ka ce ba ka sai ka ce to sai a ce to ka ce ba kahiri ba ne, kun ka ce ba za a yi to a yi mai addu'a ba. Sunna abba ka sani, shi yasa abin yake baka mamaki. Yanzu wannan Kardawin ba za ka yi mamaki a ce irin su Profesa Mansur suke yi shi, har da cewa wanda bai karanta ko me fi kula aulawiyat ko me wannan fi kula aulawiyat ni yaske da kai ma shekara 10 marabi na ban ma san da yake a maktabar, wai wanda bai karanta shi ba wai an baro ka baya. Profesa Mansur. Kuma a lokaci ɗaya malaman sunna ake suka rubuce-rubuce kansu Sheikh Rabi. Su Sheikh Rabi ɗin nan su bin Baz ne ke cewa mutanen ƙwarai ne, su Muhammad Ahmad Jami, su bin Baz, su kaza, su Usaimin ne ke yabon su Sheikh Rabi, amma su kuma ai ba za su suke. Kardawin da su Usaimin ke cewa ya tuba in ba haka ba, to mu shi ake yi. Babu rudani shiga abu. To shi kenan. Magana ta ƙarshe daga cikin maganganun malamai da zanka ita ce maganar Sheikh Saleh, a Sheikh Suleiman Ruhaili. A Sheikh Suleiman Ruhaili lokacin da yake magana kan Khawarij yake cewa yana daga cikin kuskuren da waɗansu ɗaliban ilimi ke yi. Yake cewa sai su ce suna yaƙar masu wuce gona da iri, masu guluwi, masu guluwi. Da haka in wani bijimin ɗan biɗa ya mutu sai su yi to su yi mai addu'a da zimmar cewa suna yaƙar guluwi da zurfafawa. Ya ce kuma a wannan lokacin kun ba san cewa ɓanna suke nan gai. Ɓannar ita ce suna ga kamba mama mabiya waɗannan 'yan biɗa. Da haka dai a taƙaice, duk wanda ya shahara da biɗa da kira zuwa gare ta, in ya mutu za ka yi mishi addu'a ka yi abu.
Kar ka hito kai mai ta'aziyya, kar ka halarci jana'izar shi. Abun mamaki, a Najeriya har salatul ga'ib muka ji za a yi. Alkalami an yi ta ba yi ba, an wasa. Wallahi har salatul ga'ib muka ji aka ce za a yi salatul ga'ib. Ka ji wata sabuwa. Sannan har na tuno da ɗaya maganar Dr. Sani cewa an baiwa Qardawi ja'izatul Malik Faisal, irin ja'izar da aka baiwa Malam Abubakar Ragumi rahimahullah, cewa kahin a ba mutum ita malamai ne ke taruwa. A lokacin da aka bashi ta, akwai malamai da suka yi kai so ga wannan Qardawi bai cancanci a bashi ta. Sannan kowa ya san da cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.